A ƙarƙashin wannan, karatu zalla, yaɗa ilimi kaɗai a bisa tafarkin salafu salih. Ba mu ɓoye wa kowa ba, mu muna karantar da Ƙur'ani da sunna ne ingantacciya a bisa fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai. So mu ba mu ce muna karantar da Ƙur'ani da hadisi kaɗai ba, a'a, a bisa fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Akwai bambanci ƙwarai da gaske tsakanin mu da ke karantar da Ƙur'ani da sunna ingantacciya a bisa fahimtar malaman farko da waɗanda suke karantar da Ƙur'ani da hadisi kaɗai, waɗanda yake wannan hanyar ba mu amintu da ita ba. Muna karantar da Ƙur'ani da hadisi ne kaɗai a bisa fahimtar malaman farko daga cikin sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa. Wannan shine daidaninmu, wannan shine abin da muke yawan faɗi, kuma akan haka muke insha Allah. Ba mu ƙayyade wa kanmu wata ƙungiya mun ce mu 'ya'yanta ba ne, mu ƙayyade wa kanmu wata mazhaba mun ce mu wannan mazhaban muke bi ba, in ban da wancan mazhabin da kaji muna ta faɗi, shine mazhabin salaf. Shi kuma mazhabin salaf ba a ƙayyade shi akan fatawar wani malami ko wasu malamai ko akan wani littafi ko wasu littafai ko makamantan haka. Mazhabi ne wanda yake duk abin da ya tabbata a ciki to za a bi shi. Sannan a cikin tabbatar da sunna da muke yi, muna aiki ne da shirya Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaji kuma wata sabuwa, mu kenan ba hadisi ne kadai muke ainihin wato aiki da shi ba, ba kuma wato sunna ce kadai a bisa fassarar malaman farko ba. A'a, muna duba mecece shiryar Annabi game da kaza, to sa'an nan sai mu yi wannan. Kuma wani ƙari ne har wa yau a bisa bin Ƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf. Ta yiwu lokacin da kake runguma hannunka a ƙirji, kana ɗaukan hannunka ɗaya kana ɗorawa a kan ɗaya da nufin wadu'u, wannan ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya tabbata wasu sahabbai sun ruwaito. To wannan ya tabbata kenan hadisi ne, kuma ya tabbata sunna ce. To amma mu sai mu ce mecece shirya Annabi game da ɗora hannu a ƙirji? Sai a ce shirya Annabi game da ɗora hannu a ƙirji ita ce wani lokacin yana ɗorawa sai ya ainihin danko waɗannan yatsu nashi guda huɗu, sai ya kuma ratayo da wannan babban yatsa haka. Wannan ana kiranta qabdu. Sannan kuma akwai wadu'u. To shirya Annabi ita ce mu yi wannan, mu yi wannan. Ba ruwanmu da cewa ai in an yi wannan jama'a ba su sani ba. Shi yasa ko ga a makarantar nan muna iya yin sallar Juma'a ƙarfe 8 na safe, muna iya yi ƙarfe 10 na safe, muna iya yi 9, muna yi 11, muna iya yi ƙarfe 1, muna iya yi ƙarfe 2, muna iya yi ƙarfe 3. Wannan ita ce shiryar Annabi da sahabban shi. Waɗanda suke wasu garuruka daga cikin 'yan uwanmu waɗanda suke kiran kansu ahli sunna ko 'yan salafiya, suna ganin tunda sarakunan gargajiya da gwamnatin Najeriya na tsogalan mu faɗa akan muna yin sallah ƙarfe 8, to me yasa ba za a daina ba? A to ai muka daina mun bar shiryar mu, mun bar addinin mu kenan. Addinin mu kuma mu ya hukunta mana mu yi yadda Annabi yake. Saboda haka mu a wurin mu riƙe sallar Juma'a a ta yin ta ƙarfe 1 ko ƙarfe 2, ba za a rinka duban yaya Annabi yakan yi ta da sahabbai ba, kuskure ne, mummunan kuskure. Don haka ba ma ɗaukan nasiha akan abin da wasu ke mana nasihar a bar kaza ko kaza. A'a, ya tabbata Annabi haka yake, e to haka ne za mu yi. Wanda kuma duk zai neme mu da rikici, ya daɗe bai neme mu da rikici ba, amma ƙarshe rikicin zai koma a kan shi. To haka kenan kun ga haƙiƙa dole ne mu tsaya mu fayyace wa mutane mecece da'awarmu, yaya da'awar take. Kenan mu su Albani da ke da'awar salafiya a nan Zaria, ba za ka fassara da'awarmu da da'awar wani mai da'awar salafiya a nan Zaria ba ma. Ba za ka fassara da'awarmu da da'awar wani mai da'awar salafiya a nan Najeriya ko a Saudiya ko a Makka ba. A'a, sai in ka ji daga gare mu, sai in ka gani daga gare mu. Kenan mu ba ƙungiya ba ne, ba mu da reshe a wani wuri, ba mu da wasu mutane waɗanda za mu ce su ne wakilanmu ko kuma su ne a madadinmu ko makamantan haka. A ƙarƙashin wannan, dawo da mutane zuwa ga ilmantar da su wajen Alƙur'ani da karantar da Alƙur'ani ya sanya na daga cikin ilmomin da muke yada a makarantar nan shine ilimin Alƙur'ani da fannonin shi. To ɓangaren tafsiri, tafsiri nau'i nau'i ne. Ba zan so in tsawaita magana a nan ba.
Tafsirin da yau za mu fara ɗaya daga cikin nau'ukan tafsirai ne wanda muka tsara a Darul Hadith mai suna at-tafsirul mawdu'i. Wato tafsiri ne na a ɗauki wata sura a yi tafsirinta saboda ana duban menene maudu'in ra'isi na wannan surar. Ita surar me ta zo ta fi ba da muhimmanci a kai. To idan muna so mu karantar da wannan abun a bisa haske na Alkur'ani, sai mu yi tafsirin wannan sura muna masu ba da ƙarfi game da ainihin wannan matsala da surar take ɗauke da shi.